To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Sai dai yau kuma mu za mu iya cewa ta yi babban kamu inda ta lalubo Na Kalala. Duk a duniyar harkar fina-finai na Hausa, duk wanda yake kallon fina-finai na Hausa ya san waye Na Kalala. Amma sai dai a wannan lokaci Na Kalala ya ce fa ɗaura hannu zai yi. Kuma a wannan ladi ajo ne wanda za a yi na Manu Shagon Garkuwan Cindo, Manu kanin Garkuwan Cindo, wanda a ranar akwai dambe wanda za a fafata tsakanin Sarki Garkuwan Cindo, tsohon sarkin dambe kenan, wanda zai karan batta da shi da sabon sarki Ali Kanin Bello. Sannan akwai dambe wanda muke sa ran zuwan waɗannan 'yan wasa, shine Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda da shi da Dogon Dogo, wanda za a yi damben neman fansa. Sai dai zan miƙa wa Na Kalala in ji shi kuma a waɗannan jarumai wa yake so ya daka. Na Kalala, ga 'yan kallo.
Da rabbana.
Ba wala.
To masoya, sunana Na Kalala, Amanar Idris Bambare. Kamar yadda Ali ya gaya muku, muna gayyata kowa da kowa. Ranar nima ɗan tsakiya ne, akwai jahilci. Akwai sabon sarki, akwai tsohon sarki, to ni kowa bugu zan Ali.
Kowa bugu za ka.
Kowa bugu turmushewa.
Na Kalala kaɗan tsakiya ne ke.
Ɗan tsakiya ne ni. Allah ya nuna mana ranar Lahadi. Tun muna nan mu ma da mu da magoya bayan mu duk za mu haɗu, muna nan gurin.
Na Kalala.
Ali.
Na san ka daɗe banda harkar fim. Na san kana harkar kallon dambe.
Da gaske.
Ko baka kallo, ga daga kana kallo a waya. Wai kai Na Kalala, Gurma da Jamus, Kudu, waye gwaninka ne?
Eh, ni gurin maɗa nake.
Kai Gurma.
Eh, Gurmaɗa.
Wara uban nan kai.
Gurin maɗa.
Kano da Gurmaɗa.
Da gaske gurin maɗa nake. To ai tambaya.
Eh, Na Kalala, a Gurmaɗa akwai jarumai irin su Sarki Garkuwan Cindo, irin su Yahan Tarasa, irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Bahagon Mai Takwasara. Wai a cikin su wane ne wanda dambansa tafi burge ka, wanda in yi shiƙa kana jin cewa kamar an biya ma haji?
Dogo Mai Takwasara.
An tashi.
Dogo Mai Takwasara.
An tashi.
Babban ɗan yatsa inda kai daka ba, babu kai babu daka.
Eh, akwai kamar wanda muka faɗa, wannan wasa wanda za a yi tsakanin Sarki Garkuwan Cindo, tsohon sarki kenan, da kuma sabon sarki Garkuwan Cindo. Eh, damba ne wanda ana cin kwaɗo, cin kunama kwaɗo, ana biya 'yan kallo. A ganin ka, a hasashen da a daɗewa da kai kana kallon wasan dambe, kana ganin a turmi nawa wannan wasa zai kisa?
To. Ali, kakka daure da jijiyar wuya na, sai an tashi dan ban tagwanaye ci.
Tagwanaye ci.
Ba ƙarya. Tagwanaye ci. Sai an tashi.
Sai an tashi.
Sai an tashi.
Amma wannan dambe, bara mu zo kan damben Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda, wanda an yi damben nan sau uku, duk sanda Dogo ya tashi, Dogon Dogo yana ɗaga Alhassan uku babu ko ɗaya. An yi damben nan satin da ta wuce a daidai, wanda Allah ya sake bawa a Dogon Dogo nasara ya buge Alhassan. An yi damben nan a nan gidan, wanda shi ma Dogon Dogo ya buge Alhassan. An yi damben nan a cikin birnin tarayya, a cikin garin Abuja, wanda Dogon Dogo ya buge Alhassan. Za a sake maimaita damben a wannan gidan dambe. Ya kake gani? Alhassan jarumi ne, Dogon Dogo ma jarumi ne. Ya kake kallon?
Shi ma dai irin wannan abin ne, sai an tashi.
Shi ma damben sai an ƙara tashi. Wasu suna cewa wai damben nan yanzu Alhassan fa an fi ƙarfin sa. Kana ganin an fi ƙarfin sa?
To ai Hasashe ne irin tasu, kuma in ya tashi zuwa yanzu ai ba san da wata ɗamara zai ba ai wa dan ba haka.
Eh, Na Kalala, bara mu zo kan damben ka. Yanzu akwai ɓangaren Jamus. Bara dan haɗa ka da ɗan mai ɗan gwabu gwabi. Wanda na san kila mai ɗan gwabu gwabu ne.
Ina jin ka.
Eh, ka san Autan Auta?
A sosai kuwa.
To kana ga zaka iya cin kuna Eh.
Wannan ne mai ɗan gwaɓi gwaɓi? Ali, wannan ba mai gwaɓi gwaɓi ba ne.
Zuwa ɗaya zaka yi masa?
Ai da ai wannan zuwa ɗaya zai bin. A wannan turmushi ne.
Wa kake gani mai ɗan sauƙi sauƙi wanda zaka buga?
Ai ni wanda zan buga ya riga ya kwanta dama, Allah ya ji kan Autan Bagayi.
Eh, Allah sarki, Allah ji kansa.
Ka ji amini na, aboki. Shekara 25 ni ina zuwa kallon dan ba, amma yaran nan duk ba su san ni ba.
Haka ne.
Da gaske ne, Allah. Allah ya ji kan Autan Bagayi.
Amin amin. Na Kalala, ni da na so a ce Bambarewa ya samu wata miliyan 1 ya saka muku kai da Abale.
A zo a sa.
A nan wadan.
Kai ma ki abala da.
Maki awalan za ka yi?
Sai an sa miliyan 1 ko yanzu abalan ya zo da gargaje shi.
A abala Allah.
Ba da Allah wani.
Abale ba na ga dan masa a Kano ba. An mangare yake yi.
Labari ne. Labari ne.
To amma ranar Ladi na kana za ka biya an kallo wannan gidan.
Da gaske ina nan aldani za a yi. Za a sa live ma al'umma duk su gani. Masoya na ma kowa da kowa wanda yake buƙatar gani na ina gida.
Ranar Ladi.
Ranar Lahadi da Allah. Ndi Allah ya kai mu.
Na Kalala, kana da masoya, ɗumbin masoya, ba wai Najeriya ba, ba Afirka ba, Duniya ne gaba ɗaya take kallon Abale. Duk wanda aka ce Na Kalala yanzu, wani kawai magana Na Kalala ce kawai take burge shi.
Gaskiya ne.
Wani kuma yanda Na Kalala yake harkar daba ita take burge shi, kamar ni.
Ba da ba ce ne ba, abinci ne. Ne ba abinci ne.
Ka gane? Yanzu kamar ni, yanda kake kawai burge ni kake. Yanzu a ranar Ladin nan, banda dambe, akwai albishir zaka dan wa mutane wanda zaka dan yi wani dan wasa kafin a taka, kafin a fara dambe?
Eh, duk wannan zai iya yiwuwa. Zai iya yiwuwa wannan. Zan karɓi mic, zan gaisa da masoyana, zan ɗan irin maganganu da nake a fim, irin su dan hammi kana ina ne, irin dai yarurrukan nan namu. Al'umma za su nishaɗantu.
Haka ne.
Zan ba da dama masu son ɗaukar hotuna da waye, saboda wasu suna ƙorafi irin wannan duk ranar Lahadin Allah kai mu.
Eh, Na Kalala, ba za mu kulle wannan shiri da albishir. Kuma an ce yau kana Maliya gidan wasan.
Wannan ai jahilci, zani gidan gala Idris Bambari.
A to, kamar ya jahilci?
A to, dan ai dan ba ne, ai mu jahilai ne mu. Ai sabalu ma ɓati zani can Yau ai akwai jahilci.
A can. Ina ga Ina ganin zo a haɗa mu da ni da kai akan fulo.
A'a, to ai baka iya rawa ba.
A nan ko ya za ka koya mu?
To ba damuwa, Malam Ali. Yau jama'a, lallai muna gayyatar kowa da kowa gidan wasan Idris Ɓamɓarewa da Gemaliya. Da ni da jama'a ta, lallai ku zo yau. Ranar Lahadi kuma muna.
Eh, to masu kallo, kamar yadda ku gani tare da Na Kalala. Na Kalala, kamar yadda na gaya muku a gabatarwa, dan wasa ne wanda duniya ta san shi, ba wai Najeriya ko Afirka ba. Kuma yana nan a wannan gidan damban ranar Ladi da shi za a fafata. Kamar yadda na ce Ɓamɓarewa ya nemo naira miliyan, ya ce ko ba masa an sa miliyan ɗaya ba.
A ban kuɗin, a ban.
A bar kuɗin ma, wai zai maki Abale. To Abale, kana ji ba, sai ka shirya kai ma.
Yana ji, dan kiran shi dan gaya.
To ka kulle wani wannan shiri, Na Kalala.
To jama'a, Allah ya nuna mana.
To masu kallo, assalamu alaikum. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad.
Rabbana suna Suna na ajali amanar ɗan ammi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Dan ɗakin Idris Ɓamɓarewa. Tururuwa ba kya gudun ɓacin rai, jaki ba a yi ma san mu.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasannin man gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe masu ɗaura hannu, wanda suka shuɗe, da ma kuma masu zamani, har ma da ragwage. Eh, yau muna rana irin ta Juma'a, wanda ya daidai da 6 ga watan wato biyu na sabuwar shekara ta 2026. Ga mu mun lalubo Idris Ɓamɓarewa, wanda za mu tattauna da shi akan ajo na Manu Shagon Garkuwan Cindo, wanda za a yi ranar Ladin nan a wannan gidan namban nasa. Manu Shagon Garkuwa, Manu kanin garkuwa, wanda na san ko ban gaya muku, masu kallo kun san Manu dan uwa ne Garkuwan Cindo, kuma Garkuwan Cindo yana hanya, kuma sarki mai tuta uku, tunda Alƙalin Bello ya ce shine sarki mai tuta uku, to sarki mai tuta uku yana hanya. Za su zo su maimaita wannan dambe wanda suka yi a wannan gidan, shine damben su na ƙarshe. Zan ba Umar Idris Ɓamɓarewa dama a cikin saƙon ɗaya ko minti ɗaya ko ƙasa da haka ya ɗan gaida ku kafin mu ɗora daga inda muka tsaya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Muna gayyata yan uwa da abokan arziki, kudu, arewa, gurmaɗa, wanda za a yi ajin Manu a wannan sati, wanda ma kuma mun gayyaci 'yan dambe da kudu da arewa da gurmaɗa. Sannan akwai dambe wato da yayan shi Manu Garkuwar Cindo da Alkanin Bello, masha Allah za a maimaita wannan dambe. Sannan akwai dambe na matasa, saboda na shirya muku damben matasa wadda jiya kun gani ina ta nunawa, za a yi wannan dambe a cikin wannan gida. Sannan akwai damben autan auta da shi da a wannan shagon shi garkuwar bagon Alkawaji, za a yi ta fa. Eh, kar ku bari a baku labari, akwai dambe sosai.
Ɓamɓarewa, kamar yadda na gabatarwa na ce ajo ne na Manu Shagon Garkuwan Cindo, kuma ko ba a gaya maka ka san dai Garkuwan Cindo zai zo wannan ajan, kuma Ali Kanin Bello wannan daman kayi magana da shi baki da baki, zai zo a si dambe na kimanin kuɗi naira 400,000 zuwa 500,000 in ban manta ba. Ɓamɓarewa, wannan wasa na Manu, wannan ajo na Manu, kayi ajo, zamu iya ce an taho azumi, wanda daga wannan ladin aka ƙara wata ladi kuma za mu tafi azumi.
Satin sama kuma shagon Amadi za mu yi wa.
Satin sama za a yi wa shagon Amadi, alƙalin wasa kenan, ajo. Menene ya ja hankalin kake so ka kulle wannan wasa Da damben Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello?
Saboda wasan da 'yan kallo suke so ne. Mu kuma duk wasan da 'yan kallo suke so shi muke so mu haɗa. Masha Allah, duk abin da 'yan kallo suke so shi muke so.
Bara mu zo kan batun ajo, Ɓamɓarewa. Ka yi ajo kamar yadda na gaya maka, kuma za ka kulle ajan nan gaba ɗaya ka to kaf da alƙalin wasa shine Shagon Ahmad. Me yake jan hankalinka wajen shirya wa 'yan wasa da alƙalan wasa da 'yan jarida ajo?
To ai kowa yana da haƙƙi. Shi dama Hausawa suka ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Duk inda kaga ake abu, kowa yana da haƙƙi. Saboda haka akwai wanda ma ba mu musu ba, za mu ba su haƙuri in Allah ya sa mai kowa mai kowa ya kai mu. Saboda in kai ne da rayuwanka, rayuwanka yana wurin Ubangiji ne. In Allah ya kai mu, wanda ba samu an musu ba, in Allah da za a musu.
Shekara mai in aka da sallah.
Mai aka da bayan azumi, don ranar sallah da mu shirya wasanni masu kyau. Masha Allah.
Ɓamɓarewa, na tattauna da na Kalala a wannan gidan damben yanzu haka, kuma ya tabbatar min da shi za a yi wannan dambe ranar Ladi. Bayan kafin dambe ma zai dan shiga dan yi dan wasa a wannan filin kafin a fara dambe. Ya ce wai shi Abale yake so ka sa masa naira, ka sa masa kuɗi, shi da Abale. Ya ce in baka sa masa da Abale ka dan zaɓo wani mai dan gwabi cikin yan dambe ka sa masa kuɗi. Ya kai kalli wannan magana ta?
Na Kalala nawa ne, saboda ba zan manta ba, tun zamanin marigayi a Autan Bagaye suna tare da Abale da na Kalala suna tare, ba wai yau muka san juna ba, sama da shekara 20 da wani abu. Sannan kuma suka zo suka kacabe da Rabe Shagon Ebola, ka san dukansu da yaran mu ne. To daga nan muka samu mutunci, saboda dukkansu babu wanda zan nema a wani abu ya ce min ma sai na bashi wani abu, sai kawai abin da na yi ra'ayi ne zan ba su, saboda mutane na ne. Yau ma muna tare da na Kalala a Maliya, masha Allah zai gabatar da wasa a cikin wannan gidan wasa da yake Maliya.
A gurguje, wanne jan hankali za ka yi a wannan Ladi domin kallon masu kallo masu zuwa kallon wannan wasa?
Abin da zan gaya masu kallon wasa, su yi tururuwa kuma a zo da wuri, saboda za mu fara muku wasanni da wuri, saboda wasannin suna da yawa. Za mu fara muku wasanni da wuri masha Allah. Duk wani masoyin kallon dambe za a mai wasa mai kyau, saboda saura sati 2 ne wasan yanzu. Ku zo ku kalli rabonku, kar ku bari a baku labari. Saboda wa'yansu za a rufe da su. Kar ku bari a rufe da ku. Ku zo kawai ku kalli wasan da zai burge ku masha Allah. Da kudu da arewa kowa zuciyar shi za ta yi fara. Mun gode.
To masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.